Ga tanan gatanan ku. Gizo ne dai, gizo ne dai, suna zaune da tunkiya da akuya a gari ɗaya. Wata rana, Gizo yana son ya ci nama, sai ya ce da ɗan rago ya zo su tafi cirani. Sai ɗan rago ya ce da Gizo, "Sai na je na gaya wa babata." Sai Gizo ya ce da shi ya je ya gaya mata. Da ɗan rago ya je, sai tunkiya ta ce da shi, "To, a dawo lafiya." Shikenan sai Gizo da ɗan rago suka shirya suka tafi. A kan hanyarsu ta tafiya, sai ɗan rago ya tsinci cokali. Sai Gizo ya ce da shi kar ya ɗauka. Sai ɗan rago ya wuce bai ɗauka ba. Sai suka ci gaba da tafiya. Bayan sun ɗan yi nisa da gurin da ɗan rago ya tsinci cokali, sai suka ga shinkafa da miya. Sai Gizo ya ce da ɗan rago, "Kai ɗan rago, ina cokalin nan?" Sai ɗan rago ya ce, "Ai kai ka ce kar na ɗauka, na baro shi a can." Sai Gizo ya ce da ɗan rago, "Maza garzaya ka ɗauko." Da Gizo ya ga ɗan rago ya tafi, sai ya tsuguna ya kama cin shinkafar nan, sai da ta kusan ƙarewa sannan ya rage wa ɗan rago. Da ɗan rago ya dawo, sai Gizo ya ce da shi, "A ina ka maƙale ni? Ai na yi zaton ba za ka dawo ba, amma ga wata ‘'yar ragowar nan na bar maka." Sai ɗan rago ya saka baki ya cinye. Daga nan sai suka ci gaba da tafiya, ba su yi nisa sosai ba, sai ɗan rago ya sake tsintar ludayi. Sai Gizo ya ce da shi kar ya ɗauka. Sai suka wuce suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya, sai ga fura a dame da siga. Sai Gizo ya ce da ɗan rago, "Ina ludayin nan?" Sai ɗan rago ya ce da shi, "Ai kai ka ce kar na ɗauka." Sai Gizo ya ce da shi, "To maza ka juya ka je ka ɗauko, amma fa kar ka jima." Yana tafiya sai Gizo ya kama shan furan, sai da ya kusan shanyewa, sai ya bar wa ɗan rago ‘yar kaɗan. Da ɗan rago ya dawo, sai Gizo ya ce da shi, "Ai ka ga tsiyarka, kai baka san a aike ka kai sauri ba. Ka ɗauki waccan ragowar ka sha." Sai ɗan rago ya ɗauka ya sha. Shikenan sai suka sake ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya sai suka iso wata mararraba. Hanya ɗaya ta yi tudu, ɗaya kuma ta bi gangare. To kan tudun akwai wuta, gangaren kuma akwai ruwa. Sabida haka sai Gizo ya ce da rago ya bi tudun da sauri. Da ɗan rago ya ji haka sai ya bi tudun nan da gudu har ya faɗa cikin wutar nan. Can sai Gizo ya ji fush, fush, fush. Sai ya ce, "Yawwa, nama ya gasu." Sai ya fito da naman ɗan rago ya cinye. Daga nan ya koma gida ya ce da tinkiya, ai ɗanta ya ɓata. Sabida haka sai ta yi haƙuri. Tinkiya ba ta ce da shi komai ba, ta yi haƙuri. Bayan an kwana biyu, sai Gizo ya ce da ɗan taure ya zo su tafi cirani. Sai ɗan taure ya ce sai ya je ya gaya wa babarsa. Sai Gizo ya ce je. Sai ɗan taure ya je ya gaya wa akuya, ya ce za su tafi cirani shi da Gizo. Sai akuya ta ce to shikenan ba komai, amma a riƙa kula. Da ɗan taure ya dawo sai suka yi shiri suka tafi da Gizo. Suna cikin tafiya sai ɗan taure ya ga cokali. Sai ya ce, "Gizo, ka ga wani cokali, in ɗauka ko kar na ɗauka?" Sai Gizo ya ce kar ka ɗauka. Sai ɗan taure ya faki idon Gizo ya ɗauki cokali ya ɓoye shi a gemunsa. Ya ce wannan zai yi mana amfani a nan gaba. Suna cikin tafiya sai suka ga shinkafa da miya. Sai Gizo ya ce da ɗan taure, "Ina cokalin nan?" Sai ɗan taure ya ce gashi, ai dama na ɗauka saboda na san zai mana amfani a gaba. Sai Gizo ya ce, "Kaga ni fa bana son irin wannan. Idan muna tafiya in ban ce a yi abu ba to a daina yi. To zo mu ci." Sai suka cinye shinkafar nan tare da ɗan taure. Bayan sun gama ci sai ɗan taure ya jefar da cokali. Daga nan sai suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya sai ɗan taure ya ga ludayi. Sai ya ce da Gizo, "La, na tsinci ludayi, in ɗauka ko kar na ɗauka?" Sai Gizo ya ce kar ya ɗauka. Sai ɗan taure ya faki idonsa ya ɓoye ludayin a gemunsa. Suna cikin tafiya sai suka ga fura damammiya da siga. Sai Gizo ya ce da ɗan taure, "Ina ludayin nan?" Sai ya ce gashi. Sai Gizo ya ɓata rai, ya ce to zo mu sha. Sai suka shanye furar nan. Da suka gama sha sai ɗan taure ya jefar da ludayin nan. Daga nan sai suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya sai suka iso mararraban nan. Hanya ɗaya ta yi kan tudu, can kan tudun kuma wuta ce take ci, ɗayar kuma ta yi gangare, ita kuma ƙasan ta ruwa ne. Sai Gizo ya ce ɗan taure ya bi tudu, shi kuma sai ya bi gangare. Sai Gizo ya ajiye jakarsa ya yi gangare shi ma. Da ɗan taure ya ga Gizo ya ɓace, sai ya buɗe jakar Gizo, ya ɗauko takalmin Gizo ya wurga shi cikin wutar nan, shi kuma sai ya faɗa cikin jakar Gizo ya rufe. Can sai Gizo ya ji takalmansa suna fashewa fush, fush, fush.
Aneni ce, ga tanan gatanan ku a cikin garin Kano a.
Anti Anani za ta yi gagarumin taron yara, wato Anani and Kids Fun Fair, a karo na uku. Kamar dai yadda kuka sani, wannan taron na yaran Anti Anani ne kaɗai, inda za mu haɗu mai tatsuniyoyi da wasanni kala-kala, ku hau lilo, ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, sannan ku karɓi kyaututtuka masu ban sha'awa. Za mu yi funfair ɗinmu ranar 20 ga watan Disamba a wannan shekarar ta 2025 a Esfari Beauty Place, wanda ke lamba 26 a Bas Road, Nasarawa GRA, daga ƙarfe 9 na safe zuwa 5 na yamma. Kuɗin shiga ga kowane yaro ₦3,500, banda yara 'yan ƙasa da shekara 2. Mamas kuma kyauta ne. Domin siyan tiket, a tura kuɗi a wannan details ɗin da ake gani, sannan a turo min da receipt a wannan lambar a manhajar WhatsApp. Kada ku bari a yi babu ku, sai kun zo.
Sai ya ce, "Yawwa, nama ya gasu." Sai ya fito ya ɗauko takalman nan ya kama ci. Yana cikin ci yana cewa, "Kai, naman ɗan taure ƙauri ne da shi." Da haka ya cinye. Bayan Gizo ya gama cin nama, sai ya ɗauki jakarsa ya kama hanyar gida. Yana cikin tafiya sai ɗan taure ya kama waƙa daga cikin jaka yana, "Gizo wawa ya ci takalmi." Shi kuma Gizo ya ce, "'Yar jakata, kin iya waƙa, da da sile 2 da na baki." Ɗan taure ya sake cewa, "Gizo wawa ya ci takalmi." Gizo ya ce, "'Yar jakata, kin iya waƙa, da da sile 2 da na ɗan baki. Gizo wawa ya ci takalmi. 'Yar jakata, kin iya waƙa, da ina da sile 2 da na baki." Gizo ya yi ta tafiya har ya dawo gida. Yana zuwa gida sai ya ce da akuya ai ɗanta ya ɓace, sai ta yi haƙuri. Akuya ta ce, "To ai shikenan, ba komai." Sai ɗan taure ya buɗe jaka ya fito ya ce, "Munafiki, gani da raina za ka ce na ɓata." Sai ɗan taure ya ba wa akuya labarin abin da ya faru. Ya ce so yayi ya hallaka ni. Da Gizo ya ga haka sai ya wurgar da jaka ya ruga da gudu. Tun daga nan ba a kuma ganinsa ba.
Ƙurunƙus kan ɗan ɓera. Gatanan gatananku. Akwai wata yarinya mai suna Lubabatu. Wata rana, Lubabatu tana zaune tana wasanta, kawai sai ga ƙawayenta su kusan biyar sun biyo mata. Suka ce, "Lubabatu, zo mu je mu yi wasa." Kuma kowaccensu tana sanye ne da kaya masu kyau. Sai ta ce to, sai ta ce to, ku bari in je gurin inna in tambaye ta ta bani kaya mai kyau, sannan ta bani izini domin in bi ku mu je mu yi wasa. Shi kenan kuwa sai ta tashi, ta je ta sami inna, sai ta ce mata, "Inna, ina so in je wasa da ni da ƙawayena, ina so ki bani izini. Sannan kuma ina son ki bani kaya masu kyau don in saka, sabida duka ƙawayena su ma kaya masu kyau ne a jikinsu." Sai innanta ta ce to, amma kafin nan sai kin je kin ɗebo min ɓaure na sha. Shikenan kuwa sai Lubabatu ta ce to. Sai Lubabatu ta je gurin ƙawayenta, ta je ta ce, "Ku ɗan jira ni, inna ta ce sai na ɗebo mata ɓaure ta sha kafin ta bani kaya masu kyau in saka." Sai suka ce to. Shikenan kuwa sai Lubabatu ta je gurin bishiyar ɓaure, sai ta je ta ce, "Ɓaure, ɓaure, gurinki na zo." Sai bishiya ta ce, "In baki me?" Sai ta ce, "Ki bani ‘ya'ya." Sai bishiya ta ce, "Ki kai wa wa?" Sai ta ce, "In kai wa inna." Sai bishiya ta ce, "Ta baki me?" "Ta bani kaya." Shikenan sai bishiyar ɓaure ta ce, "Ayya Lubabatu, da na baki ‘ya'ya, amma idan kika kalle ni za ki ga a bushe nake, kwata-kwata babu ruwa babu taki. Idan da za ki sa min taki yanzu, yanzun nan kuwa zan zubo miki ‘ya'ya masu yawa ki ɗiba ki kai wa inna. Ki je ki nemo min taki ki zuba min." Sai ta ce to. Sai kuwa Lubabatu ta tafi gurin shanu suna zaune, sai ta je ta ce, "Shanu, shanu, gurin ku na zo, mu baki me? Ku bani kashi, ki kai wa wa? In kai wa ɓaure, ta baki me? Ta bani ‘ya'ya, ki kai wa wa? In kai wa inna, ta baki me? Ta bani kaya. Shikenan kuwa sai shanu suka ce, "To, mu ina ma muka samu muka ci abinci bare har mu yi kashi, ki ɗebi kashinmu ki je ki sa wa ɓaure a matsayin taki. Yanzu yunwa muke ji, da za ki samu ciyawa ki kawo mana mu ci. Idan muka ci muka ƙoshi sai mu zuba miki kashi, sai ki je ki zuba wa ɓaure sai ta baki ‘ya'ya." Sai ta ce to. Sai Lubabatu ta yi maza ta je cikin gona za ta ɗebi ciyawa, sai ta fara waƙa, "Gona, gona, gurinka na zo, in baki me? Ka bani ciyawa, ki kai wa wa?
In kai wa shanu su baki me? Su bani kashi, ki kai wa wa? In kai wa ɓaure ta baki me? Ta bani ‘ya'ya, ki kai wa wa? In kai wa inna ta baki me? Ta bani kaya. Sai gona ya ce, "Lubabatu, ai in gaya miki a bushe nake ƙurmus, ba ruwan sama. Yaushe rabon ma da ki ga ciyawa masu kyau a cikin wannan gona? Yanzu dai da za ki samu ki ɗebo ruwa ki yi min ban ruwa. In kika zuba min ruwa na fito na yi kyau, sai ki ɗebi ciyayi ki kai wa shanu, su kuma su baki kashi, ki kai wa ɓaure, in ya so sai ɓaure ta baki ‘ya'ya, ki kai wa inna." Sai ta ce to, sai ta yi maza ta tafi bakin kogi. Kogi, kogi, gurinka na zo, in baki me?
Ka bani ruwa.
Ki kai wa wa? In kai wa gona, ya baki me? Ya bani ciyawa, ki kai wa wa? In kai wa shanu, su baki me? Su bani kashi, ki kai wa wa? In kai wa ɓaure, ta baki me? Ta bani ‘ya'ya, ki kai wa wa? In kai wa inna, ta baki me? Ta bani kaya. Shikenan kuwa sai kogi ya ce, a to in haka ne ɗibi Lubabatu. Shikenan Lubabatu ta yi godiya, ta ɗebi ruwa ta je ta zuba a gona. Nan da nan kuwa sai ga ciyayi da yawa, ta kwashi ciyayin nan ta yi maza ta je ta kai wa shanu. Suka ci, suka ci, suka yi kashi, ta ɗebi kashin nan, kun san fa kashin shanu shine taki. Ta ɗebi kashin nan ta je ta zuba wa bishiyar ɓaure. Bishiyar ɓaure tana jin taki, sai kwa ɓaure, ‘ya'yan ɓaure suka zubo zuzuzuzuzuzu. Lubabatu ta yi sauri ta ɗiba, ta je ta kai wa innanta, tana ba wa inna, inna ta ce, to na gode, Allah ya miki albarka Lubabatu. Ta shiga ɗaki ta je ta zaɓo wa Lubabatu kaya masu kyau, ta yi acan acan da ita, ta je ta samu ƙawayenta suka tafi wasa. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.
Gatanan gatananku. Akwai wani lokaci da kura da Gizo suka zama abokai. Gizo dai baya amince da kowa, amma sabida ya san abotarsu da kura za ta kawo masa alkhairi, sai ya yadda. Wata rana sai Gizo ya gayyaci kura domin su je gona su samo kayan gona. A cikin gonar sai suka ga bishiyar ayaba mai tsawo. Ga ayaba nan manya-manya, amma babu yadda za a yi Gizo ya hau. Sai Gizo ya dubi bishiyar, sai ya ce, ke kura, girman nan naki ai ko zai taimaka mu samu ayaba. Ki ɗan tsaya in taka in hau bayanki, daga nan kuma sai in hau kan bishiya. Kura ta amince, ta tsaya. Gizo ya hau bayanta. Da ya hau bayanta sai ya kama bishiyar ayaba ya yi ta hawa, ya yi ta hawa har ya je can sama. Shikenan kuwa ya fara cin ayaba. Ya yi ta ci shi kaɗai, ya yi ta ci shi kaɗai, ya yi ta ci shi kaɗai, bai ba wa kura ko ɗaya ba. Kura ta yi haƙuri tana ta jiran Gizo. Gizo ya kawo ayaba ta ci, amma har rana ta faɗi, Gizo bai kawo mata komai ba. Da Gizo ya gama cinye ayabar sai ya sauko da yamma, yana ta dariya yana cewa, ke dai kura sai girman jiki amma ba hankali. Ai ni Gizo na fi ki wayo, ba zan taɓa shan wahala ba. Kura kuwa ta fusata, amma sai ta yi shiru, sai ta kalli Gizo ta ce, to ba komai. Washe gari sai kura ta gayyaci Gizo ta ce su zo tafkin ruwa domin su kamo kifi. Shikenan kuwa suka tafi. Da suka isa tafki, kura ta shiga ruwa tana ta farautar kifi. Ta kamo kifaye manya-manya, ta zo ta jibge su a bakin tafki. Gizo kuwa yana ganin kifayen nan yawu ya fara dalala, yana ta zuba ido, yana jiran kura ta bashi. Kura ta ce, ka duba wancan tafkin, akwai kifaye waɗanda suka fi wannan girma. Ka shiga ka kama naka don ba zan san maka ba. Gizo ya yi fushi, sai ya shiga tafki wai shi ma zai kamo kifaye. Kun san Gizo bai iya ruwa ba, sai Gizo ya nutse. Da ya nutse cikin ruwa, har ya fitar da rai zai mutu, kawai sai ga wasu ‘yan ruwa nan sun gan shi sai suka cece shi. Sai suka ɗauke shi suka kai shi gidan sarki, wato sarkin ‘yan ruwa kenan. Suka ce, in mun je ka gaida sarkinmu, ka ce masa nutsewa ka yi kuma kana son a taimaka a kai ka gaɓar tafkin nan domin ba ka son ka mutu. Sarki zai ba da umarni ya ce a miƙa ka bakin tafki. Shikenan kuwa da suka ƙarasa gidan sarki, Gizo ya gaida sarkin ‘yan ruwa. Sannan ya gaya masa ya ce ya nutse ne kuma yana son a taimaka a kai shi bakin tafki domin ya koma gida. Sai sarki ya ce, to amma yanzu dare ya yi. Me zai hana a ba shi ɗaki ɗaya a cikin ɗakunan ‘yan ruwa ya kwana, idan ya so in gari ya waye sai a kai shi bakin tafki. Gizo ya ce to, sai sarki ya sa aka ba wa Gizo wani ɗaki.
Ya ce wa Gizo a cikin ɗakin nan akwai ƙwayaye guda 99. Kar ya sake ya ci ko ɗaya daga cikin ƙwayayen nan. In ya so washe gari za a kai shi gida. Gizo ya ce to. Sai sarki ya ce a kunna masa wuta domin shi bai saba da rayuwar ruwa ba. A ɗan kunna masa wuta a ɗakin domin ya ji ɗumi, kada sanyin ruwa ya dame shi. Sai kuwa Gizo ya yi godiya. Aka kai Gizo ɗaki, aka ajiye Gizo a cikin ɗaki, aka kunna masa wuta domin ya ɗan ji ɗumi. Ga Gizo ga ƙwayaye, ƙwayaye guda 99. Sai Gizo ya leƙo, sai ya ce wa ‘'yan ruwa, idan kuka ji an ce tush, to ku ce tushen baƙo, tushen baƙo, tushen baƙo, a zuwan wai shi ya yi tusa. Shikenan kuwa sai Gizo ya rufe ƙofa ta baya, sai ya ɗauki ƙwai ɗaya ya sa a cikin wutan nan. Da ƙwan nan ya gasu sai ya fashe ya ce tush. Su kuma ‘'yan ruwa sai suka ringa cewa tushen baƙo, tushen baƙo, tushen baƙo. Shikenan kuwa Gizo ya ɓare ƙwai ya ci. Ya kuma ɗaukan wani ya saka a cikin wuta. Da ƙwan nan ya sake gasuwa sai ƙwai ya ce tush ya fashe. ‘Yan ruwa suka ringa dariya suna tushen baƙo, tushen baƙo, tushen baƙo. Haka dai Gizo ya dinga ɗaukan ƙwayayen nan ɗaya bayan ɗaya har sai da ya cinye duka ƙwan nan ya bar guda ɗaya tal. Su kuwa duk lokacin da ƙwai ya fashe a cikin wuta ya ce tush, sai su ta cewa tushen baƙo, tushen baƙo. Washe gari da safe sai Gizo ya bar ƙwai guda ɗaya a cikin ɗakin nan daidai bakin ƙofa, yadda idan aka ɗan leƙa za a ga ƙwan. Shikenan sai ya fito daga ɗakin ya ce wa sarkin ruwa ya shirya domin a kai shi bakin tafki ya koma gida. Sai sarkin ruwa ya ce a leƙa ɗakin a ga ƙwayaye. Shi kuma wanda aka tura a cikin ‘yan ruwa yana leƙawa ya ga ƙwai guda ɗaya a bakin ƙofa, sai ya dawo ya ce wa sarki ai Gizo bai taɓa ƙwai ko ɗaya ba. Shikenan kuwa sai sarkin ‘yan ruwa ya haɗa wa Gizo 19 na arziki, ya ba shi kifaye, abubuwa, duk abubuwan ci na cikin ruwa aka tara wa Gizo. Sai ya ce a sa Gizo a kwale-kwale, sannan a haɗa shi da ɗaya daga cikin ‘yan ruwa a kai shi bakin tafki. Sai aka ɗebo ‘yan ruwa guda uku, ga mai lafiya, ga kurma, ga makaho. Sai Gizo ya ce shi kurma yake son a haɗa shi da shi domin ya kai shi bakin tafki. Ai kuwa aka haɗa Gizo da kurma. Shikenan kuwa suka shiga kwale-kwale da Gizo da kurma, suka shiga kwale-kwale suka yi ta tafiya akan ruwa. Bayan sun yo saman ruwa ne sai sarkin ‘yan ruwa ya ce a daɗa shiga ɗakin nan a tabbatar da cewa baƙon nan bai yi ɓarna ba. Ana shiga kuwa sai aka ga ƙwai ƙwaya ɗaya tal. Sai sarkin ‘yan ruwa ya ce a je a kirawo su. To shi daman ɗan ruwan da aka haɗa Gizo da shi kurma ne baya ji. Sai ‘yan ruwa suka ringa a dawo da baƙon nan ya yi ɓarna, a dawo da baƙon nan ya yi ɓarna. Shi kuma kurma ba ji yake yi ba, shi kuwa Gizo ya waiga ya gansu ya yi ta dariya. Har kurma ya kai Gizo bakin ruwa. Gizo kuwa ya ji daɗi ya ɗauki kayan da aka ba shi 19 na arziki. Ya kai gida ya je ya zauna shi kaɗai ya ta cin duniyarsa da tsinke. Shi kuwa kurma ɗan ruwa da yake bai ji ba, haka ya koma cikin ruwa abinsa ƙurunƙus.
Kan ɗan ɓera.